أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna huɗu ne ko ga watan Rabi'un Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 7 ga watan 10 na shekara ta 2024 miladiyya. Muna karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Hallil Masail fi sharhi Muktasar al-Akhdari bid-Dala'il, wadda muke gabatarwa a nan Masjidu Umar bin al-Khattab a garin Gunka, a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. A karatun da ya gabata, satin da ya wuce, mun tsaya a idan mutum ya manta sujjada ba'adi, tana nan a kansa har tsawon shekara guda, ko bayan shekara in ya tuna to sai ya yi ta. Anan muka tsaya ko? Yau kuma za mu tashi akan wa man naqasa faridatan. Wa man naqasa faridatan, duk wanda ya manta farilla. A wannan mamanyi ko? Na?
Wannan nasiya sunnatani sujudu wanda ka faɗa da farko.
Eh, shi ne wanda muka tsaya a shi? To yau din za mu tashi a man naqasa faridatan. Duk wanda na? A nan za ta shi ko? Wa man naqasa faridatan, malam ya ce duk wanda ya tauye farilla a cikin sallarsa, fala yujzi'uhu as-sujudu anha. To yin sujjada dangane da wannan farilla da ka tauye, ko ka yi sujjada ba ta gamsar ba, sujjada ba ta isarwa bayan ka wato tauye farilla. Wa man naqasa al-fada'il, wanda kuma ya tauye abin da yake mustahabbi ne, wancan farilla aka ce idan ka tauye ta baka yi ta ba, sujjada ba ta magance ta, sai ka rama abin da ka bari. To in kuma fada'il ne, wato mustahabbi, to malam ya ce fala sujuda alaihi, wannan ba sai an yi sujjada ba dan an manta mustahabbi ko an bar ma ba a yi ba. Malam ya ce wala yakunu sujudul qabliyyu illa litarki sunnataini fa akthara. Sujjada qabali ba ta wato tabbatuwa, ba ta wanzuwa ta kama mutum sai idan ya bar sunnoni guda biyu ko sama da haka. Wa amma sunnatul wahida, amma sunna ƙwaya ɗaya wacce ka bari, fala sujuda laha, ba a yin sujada domin ta, illa sirra wal jahara, sai dai idan gurin ɓoyewa ne da bayyanawa.
Gurin ɓoyewa sai ka bayyana, gurin bayyanawa sai ka ɓoye. To a wannan sunna ce ƙwaya ɗaya amma masu ƙarfi ne. Shine malam ya ce faman asarra fil jahari sajada qabala salami. Duk wanda ya ɓoye karatu a gurin da ake bayyanawa to ƙabali zai yi. Waman jahara fi sirri, wanda kuma ya kasance gurin sirri ne a karatun, shi kuma sai ya bayyana, aka ce sajada ba'da salami, shi kuma zai yi sujada bayan ya yi sallama ne. Malam ya ce wa man takallama sahiyan, duk wanda ya zance cikin mantuwa, sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan ya yi sallama. Wa man sallama min raka'ataini, duk wanda ya sallama a raka'a biyu, sajada ba'da salami, to bayan ya yi sallama in ya ciko su sai ya yi sujada bayan ya yi sallama. Malam ya ce albayan ya'ani anna man naqasa fardan min alfara ko min fara'id salati sahwan. Ma'ana abin da ake nufi da wancan bayani shine duk wanda ya tauye farilla daga cikin farillan duk wanda ya tauye farilla daga cikin farillan sallah cikin mantuwa, ya manta bai yi su ba, fala yujzi'u anhu sujudu sahwi, sajjadar rafkanwa ba za ta magance masa wannan matsala ba. Bal abin da ya cancanta a gare shi ne yajibul itiyanu bihi in qaruba, ya zama wajibi sai ya zo da wannan abin da ya manta bai yi ba in abin a kusa kusa ne. Wa in taqawala zalika ibtada'a salatahu, ma'ana ibtaqala kenan. Idan ku abin ya tsawaita to shikenan sallar safa ta riga ta ɓaci. Li hadisi musi'i salatihi, domin an ka kwatanta da hadisin nan na musi'us salah, mutumin nan da ya munana sallarsa. Haythu taraka al-i'tidal wa tumanina, lokacin da shi abin da ya bari daidaito da kuma nutsuwa, waɗannan duk farilla ne a sallah. Qala lahu alaihi salatu wassalam ba'da faraghihi wa salamihi, bayan yayi sallama ya kammala sallar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah domin ba kai sallah ba. To wannan ya nuna cewa kenan duk mutumin da ya bar farilla a sallah bai yi ta ba, yayi sallama kuma ya kama zance, ya kama wasu hayaniya, to sallar kwata-kwata ma ba ta yi ba, bai ma yi sallar ba tukunna. Yanzu ana so ya je ya koma ya sake sallah ya gyara wannan abin da ya yi na kuskure a kan farilla. Domin ga wani nan ya zo bai yi daidaito a sallah ba, bai yi nutsuwa a sallah ba, ya yi sallah Annabi ya ce masa ya koma, bai ma yi sallah ba. Kama la yasjudu fi tarkil fadila, kaman yanda kuma wajen barin mustahabbi shi kuma ba a yin sujada. Dan ka bar mustahabbi a sallah, to shi kuma wannan ba za ka yi masa sujada ba. Faman sajada laha, duk wanda ya sujada a mustahabbai na sallah, to malam ya ce badalat salatuhu in kana qabaliyan. Idan sujada qabali yayi saboda barin mustahabbi, to sallarsa ta ɓaci. Lita'ammudi ziyada, saboda yin ƙari da gangan, bila maujibin, ba tare da ya wajaba hikai ba. Li hadisi Ibn Umar as-sabiq, saboda hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar da ya gabata. Wa anna sujud al-qabaliyya, ita ko qabali, la yakunu illa li tarki sunnataini, ita ma sujjada qabali saboda ita ba a yin ta ne dole sai an bar sunnoni guda biyu, kuma waɗanda suke haƙiƙataini tabbatattu, fa akthara, ko kuma mafi yawan haka, daga biyu zuwa abin da ya sama kenan. Wa amma sunnatul wahida, amma kaga sunna guda ɗaya, fala sujuda laha illa idza kanat muakkadatan, ita ba a yin mata sujjada in sunna ce ƙwaya ɗaya, sai dai idan ta kasance sunna mai ƙarfi. Shine malam ya ce kasirri wal jahari, kaman ɓoyewa da bayyana karatu. Faman asarra muhallin jahari, duk wanda ya zo shi yayi karatun sallar isha a ɓoye, Kaga gurin bayyanawa ne sai kai ta a ɓoye, sajada qabala salami, to kafin kai sallama sai ka yi sujada bayan ka kammala sallar. Li'anna sirra bin nisba ila jaharin naqasi, bin nisbati ila al-jahari naqasun, domin wato wannan ɓoyewar da kai a gurin da yake a bayyana ragi ne, tawaya ce, ka rage wani abu. Lima marra fi hadisi Abdullahi bin Buhaina, kaman yadda ya gabata a cikin hadisin Abdullahi bin Buhaina, annahu alaihi salatu wassalam sajada qabla salami li tarki sunnatil julusi alwusdani, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada saboda ya bar zaman tsakiya, bai yi shi ba a sallah. Kama rawahu shaykhani, kaman yadda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malam ya ce wa man jahara fi mahalli sirri sajada ba'da salami. Amma duk wanda ya bayyana karatu a inda ake ɓoyewa, misali a zo a sallar azahar kawai sai a ji ka raraka karatu kana yi da ƙarfi a bayyane. Li'annahu bin nisbati ila sirri ziyaratun, idan ka ɗauki bayyanawa da kuma ɓoyewa sai ka ƙi ɓoyewa gurin ɓoyewa ne sai ka bayyana, to tamkar ka yi ƙari ne a gurin. Wa anna man takallama fi salati sahiyan, malam ya ce shi kuma wanda ya zance a cikin sallah amma zancen cikin mantuwa, aw sallama min raka'ataini, ko ya sallama a cikin raka'a biyu, wa raja'a an qurbin li itimami salati, to zai iya komawa a kusa kusa dan cika sallarsa. Aw zada raka'atan aw raka'ataini sahawan fi ruba'iyya, ko kuma ya ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu cikin mantuwa a sallah wacce take mai raka'a huɗu, to sajada fi jami'i zalika ba'da salami, to gaba ɗaya zai yi wato sujjada ne bayan yayi sallama, litahaqquqi ziyada, saboda tabbatar da yayi ƙarin nan. Wannan ƙarin da ya tabbatar yayi, to shi ne zai sujjada ba'adi. Li hadisi Zulyadaini wa hadisi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma kama fi sahihaini, saboda zuwan hadisin Zulyadaini ɗin nan da kuma na Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙari a cikin sallah kuma aka zo aka yi sujjada ba'da salami. Malam ya ce wa amma in takallama muta'ammidan, amma fa idan mutum kawai magana yayi zance da gangan da ganganci, fi gairi islahi sala, ba wajen gyaran sallah ba, aw zada ala salati misliha sahawan, ko kuma yayi ƙari akan sallah ya ƙara wata kwatankwacinta. Misali, sai mutum yayi azhar har raka'a 8, ko yayi magariba raka'a 6, ko yayi asuba raka'a 4, to kawai batalatis salatu fil halataini, a cikin wannan hali guda biyu sallah ta ɓaci gaba ɗaya. Wa qad marra bina hadithu takallumi fi salati, ya ce ai hadisin da ya magana akan zance a sallah ya mun yi ya gabata. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zo shi koda cikin mantuwa ne kai dobular sallah, to shikenan kawai sallar ta ɓaci. Mu ai yasa dama tun wancan satin na ce mana mu mafi yawanci ma zai wahala kaga an yi ƙarin, an fi yin ragi ko da rafkanuwar ce zai wahala kaga an ƙara, yawanci ragewa ake, domin mutanenmu a gaggawa ta yi yawa, kowa so yake ya abin nan ya ga ya yi ƙoƙari ya fice ya tafi inda za shi. Yasa mafi yawanci yanzu kafin kaga an yi ziyada to sai an yi naƙasu. To wannan shine bayani dangane da a wannan gaba. Sai malam ya ƙara da cewa ya ce wa man zada fi salati raka'atan aw raka'ataini sajada ba'da salami, duk wanda ya ƙari a cikin sallah ya ƙara raka'a ɗaya ko raka'a biyu zai yi sujada ba'adi. Wa man zada fi salati mithliha batalat, wadda ko ya ƙari a cikin sallah ya ƙara wata kwatankwacinta to ta ɓaci. Wa man shakka fi kamali salati, duk.
Duk wanda ya yi kokonto a cikin cikar sallan nan tasa, to abin da ake buƙata a gunsa a tabi ma shakka fihi, ya zo da wannan abin da yake kokonto a cikinsa. Wa shakku fin nuqsani ka tahaqquqihi, kokonto wajen ragin sallah, in kana kokonto cewa sallan nan tawa ta cika ko bata cika ba, to kawai abin da ake nufi kawai tabbacinsa. Kawai da kai kokonto a cikin rage sallah, kawai ka ɗauka eh kawai ragin ne kawai, kar ka zaci ka cika. Duk lokacin da kai kokonto shin sallan nan ta cika ko bata cika ba, to kawai fata haƙuƙihi, kawai bata cika ba, kawai ka tabbatar da hakan, gwara ma ka cika ta. Faman shakka fi raka'atin aw sajadatin, duk wanda ya kokonto a raka'a ɗaya ne ko sujjada ɗaya ce, kawai a tabiha, ya zo da ita. Wa sajada ba'da salami, kawai bayan ya sallama sai ya sujjada. Wa man shakka fi salami, wanda ya kokonto ya shakkun cewa yayi sallama ko bai ba, kawai sallama, ya sallama kawai in kana qariban, wala sujuda alaihi. In abun a kusa kusa ne ma, to ba sai ya sujjada ba. Wa in tsala, in ku abin ya tsawaita, mutum ya fita daga sallah kawai yana zaman tahiya, kawai ya kama magana bai yi sallama ba har ya fita daga masallaci, batalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Malam ya ce wal muwaswisu bi tarkil waswasati wala ya'ti biha shakka fihi, sawa'un shakka fi ziyada aw nuqsani. Malam ya ce mai waswasi saboda barin wannan waswasin nasa, malam ya ce ko da kayi kokwanto kayi ko baka yi ba, to malam ya ce wala ya'ti bima shakka fihi, kada ya zo da wannan abin da ya kokwanto a cikinsa. Yi wanda yake da yawan waswasi kenan. Sawa'un kana fi ziyadatin aw nuqsanin, ko ragi ne ko ƙari ne, kawai in dai kana da yawan kokwanto, a nan sai aka ce kawai ya bar wannan, ba sai ya zo da wannan, ba ruwansa da wannan zancen shakkun kawai. Malam ya ce ya ni anal musalli, abin da ake nufi shi mai masallaci a nan, idza shakka, idan ya kokwanto, fi kamalis salati, wajen cikar sallarsa, ai abin da ake nufi shine hal salla thalathan aw arba'an, yayi sallan nan raka'a huɗu yayi ko kuma uku yayi, fa innahu yubni alal yaqini, to ya gina kokwantansa akan yaqini. Yubna ko yubni alal yaqini, ya gina kokwantansa akan tabbaci. Wa huwa al aqallu, kuma ana so idan zaka yi yaqinin ya zamto ka dawo baya, ya zamto mafi karanci. Wa ya'ti bima shakka fi, sai ka zo da abin da kake kokwanto a cikin sa. Raka'a ɗaya kake kokwanto, sai ka yi ta, biyu ce ka yi ta. Wa huwa rabi'a, musamman ma in wato raka'a mai raka'a huɗu ce. Wa yasjudu ba'da salami, sai ya sujjada bayan yayi sallama, li ihtimali ziyada, saboda ɗaukar wannan ƙari da yi. Faliza, saboda haka ne qala musannifu, malam mai littafi ya ce wa anna man shakka fi raka'atin aw sajadatin atabiha, lalle duk wanda ya kwanto wajen sujjada ko raka'a, kawai ya zo da ita, kawai ya yi ta. Bayan ya yi ta kuma wa sajada ba'da salami, sannan bayan ya yi sallama kuma sai ya yi sujjada. Malam ya ce li'annal ƙa'ida, saboda ita yadda ƙa'ida take, anna shakka fin nuqsani ka tahaqquqihi, kokonto wajen rage sallah kawai kamar wato tabbatuwarta ne. Kana kokonto ka rage ne, to kawai ka yadda eh ka rage din, ba wani zancen a'a na cika. Li hadisi ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza shakka ahadukum fi salatihi, lalle yayin da ɗayan ku yayi kokonto a cikin sallarsa, falyataharras sawaba, lalle ya kirdadan daidai, falyutimma alaihi, kawai ya cika ciko ne a kansa, summa liyasjudu sajdataini, sannan kuma sai ya sujjada guda biyu bayan ya idar da sallarsa. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatil Bukhari ya ce falyutimma thumma yusallim thumma yasjud. Eh, kaga abin ya fito fili.
Ya cika sallarsa, wannan abin da ya kwanto ya tahi ya ciko shi, sannan sai ya sallama, sannan kuma sai ya sujada, mana ai ba'da salami, eh ba'di. Malam ya ce wa anna man shakka, duk wanda kuma ya kokwanto hal sallama min salatihi aw la, mutum da yake kokwanto shin a cikin sallar nan tasa yayi sallama ko bai ba, falyusallim, kawai yayi sallamar, wa sahhat salatuhu illam yatul, sallarsa tana nan ta inganta matuƙar abin bai tsawaita ba. Li'annahu in kana sallama faqad tammat salatuhu, in ya kasance yayi sallama to sallarsa ta cika. Wa waqa'a sani kharijiha, amma abu na biyu da zai auku kaga a bayanta ne, a wajen sallah ne. Fala wajhu lisujudi in dala aw faraqa mawdi'ahu, amma babu wata fuska da malamai suka bayar ta yin sujada idan abin ya tsawaita ko kuma idan mutum ya bar mazaunin da inda ya sallah din, kamusi sala, kamar wanda ya bata sallah can ya zo gurin annabi, aw tahawwala min alqibla, ko kuma ka kauce daga alqibla, to kawai in dai kai haka batalat salatuhu li dulil fasli al mukhalifi lil hay'a li hay'ati salati, saboda tsawon wato rarrabu raba tsakanin hay'ar sallar ka da kai, wannan shi yasa ta ɓaci gaba ɗaya. Wa fuqdanil fauri, sannan kuma alfauru ya yi karanci a wannan gurin, tunda an ce wal fauru da gaggautawa kuma farilla ne, to babu wannan. Wal muwalatu, nan ma babu al muwalatu, yi abu daki daki domin ka yi wasu saugogi. Al masharuɗatin li sihhatiha, waɗanda duk wani abubuwan suna daga cikin sharaɗin ingancin sallah. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Waqa'ul ibada ba'da shuru'i fiha mubtilun laha, aw qata'ul ibada kai. Malam ya ce shi kuwa yankewa ibada, kana cikin yinta sai ka yanke ta bayan ka fara, to bata ta ne kawai, ka bata ta. Sai kuma magana akan mai waswasi. Malam ya ce wa annal muwaswasa, shi kuma mai kokonto, allazi stankahu shakku, wanda kokwanton ya aure ya zama matar kokonto, kama fil risala, kamar yadda malam mai risala ya faɗa, fa innahu yalhu anhu, hi wato kokwanton ya riga ya lulluɓe shi, wala islaha alaihi, babu wani wato gyara a tattare da hima, walakin sai dai shi alaihi an yasjuda ba da salamihi, ko da dai tayin ba'adi, saboda shi kullun ya zo sallah ya kokwanton wato ya ƙara ko bai ƙara ba, ya rage ko bai rage ba, to wannan kawai shi kullun dan ba'adi, daga yayi sallama kawai ya sake yin sujjada guda biyu. Li hadisi Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza inna ahadakum idza qama yusalli ja'ahu shaytan, ya ce haƙiƙa ɗayan ku idan ya tahi yana sallah kawai sai shaydan ya zo masa, shaydan yana zuwa masa, fayulabbasu alaihi hatta la yadri kam salla, sai shaidan ya zo ya lulluɓe shi da kokonto da waswasi har mutum ya kasa sanin cewa shin yi raka'a nawa ya sallata ne ma gaba ɗaya. Mala ya ce fa idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu irin wannan matsalar, to abin da zai yi ne fal yasjudu sajadatani wa huwa jalisun, sai ya sujada guda biyu yayin da ya zauna a zaman tahiyya ya sallama, sai ya sujada guda biyu, muttafaqun alaihi. Malam ya ce wa fil babi, a cikin wannan babi ahadithun fi ba'dha ta'ayinul ba'adiyya, ya ce akwai hadisai waɗanda wasu suna ƙarfafa waɗansu, ya ce amma in kana neman ƙarin bayani ka tafi cikin wani littafi mai suna Masalikud Dalalati, to ahi zaka sake samun ƙarin hadisai waɗanda suka yi bayani dangane da wannan gaba. Malam ya ce wa idza ayqana bis sahwi ba'da islahi salatihi Idan mutum kuma ya tabbatar da mantuwa bayan wato cikar sallarsa, a bayan idan mutum ya tabbatar da mantuwa baya da islahi salatihi, bayan ya gyara sallarsa, li hadisi Abi Sa'id al-Khudri wa ghairihi kama sabaqa. Yace kuma wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri shine ya bayani akan haka wanda ya gabata. Gaba ta gaba sai malam ya ce wa man jahara fil qunuti. Matafa aiko wa man jahara fil qunut, a tun wuri tafiya muke. Wanda ya bayyana al-qunut fala sujuda alaihi, to shi wannan ba sai yayi a kabali ba. Walakinahu yukrahu amdan, ko kuma yukrahu amdan, yukrahu amdahu, sai dai makaruhi ne yayi shi da gangan. Wa man zada sura fi rak'ataini al-akhirataini fala sujuda alaihi. Duk wanda ya ƙara sura a cikin sallah mai raka'a huɗu, bayan kayi raka'o'i guda biyun farko Fatiha da sura, to ai raka'a biyun ƙarshe ita iya Fatiha ake yi. To ko da ka ƙara kai ma ka saka surar a raka'o'i biyun na ƙarshe ma ba komai a gare ka, kuma babu sujada. Wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ji an ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin sallah, wa huwa fi salati, kuma yana cikin sallah, malam ya ce fa salla alaihi, wa annabi salati. Da ka ji an ce Annabi Muhammad kana cikin sallah, zaka iya cewa sallallahu alaihi wasallam, duk ba laifi. Salla alaihi fala shay'a alaihi, babu komai a gare ka. Sawa'un kana sahiyan aw amidan, cikin mantuwa ka faɗa ko da gangan, aw qa'iman aw jalisan, a tsaye ne ko a zaune. Malam ya ce wa man qara'a surataini fa akthara fi raka'atin wahida, aw kharaja min as-surati ila as-sura, aw raka'a qabla tamami as-sura, fala shay'a alaihi fi jami'i dhalika. Duk wanda ya karanta surori guda biyu ko uku a cikin raka'a ɗaya, ko kuma kana cikin wata surar sai ka ji ta kakare, ta ƙi yiwuwa, ka fice ka tafi wata, ko kuma baka ka kamo sura baka ƙarasa ba, ko kuma ka datsi tsakiyar sura ka ɗanyi ‘yan ayoyin da suke sun sauƙaƙa a gare ka, ko ka datsi ƙarshen sura ka ɗanyi ‘yan ayoyi kai, ko karanta aya guda ma, in dai ka karanta Fatiha, to kawai malam ya ce babu komai a gare ka. Ma'ana shine a nan ba wajibi ba ne in ka kamo sura dole sai ka kai ta. Kaga mutum ya kamo Bakara a ce in bai kai ta ba sallarsa ba ta yi ba, kaga akwai matsala. Sannan kuma in ka kamo sura sai mu'ujizar Alƙur'ani ta hauka, ka kamo aka kiki kaka ka kasa ficewa, kuma aka rasa fatahi da wuri, ka kasa samun buɗi, to kawai za ka iya canza wannan sura kawai ka tsallake ka tafi wata. Ita ma in ta ƙi ka tafi wata ɗin, har sai ka samu wacce za ka iya. To kaga kenan an tsallake wata surar ma, to balle tsallaken aya. Kaga za ka iya yin kana cikin sallah wata aya ta ƙwace maka ka tsallake ta ma, to duba matsala a cikin sallah. Fala shay'a alaihi fi jami'i zalika, malam ya ce babu komai a gare shi a dukkan wannan abubuwan da aka lissafa. Wa man ashara fi salatihi, duk wanda ya nuni yana cikin sallah yayi haka, ya nuni da hannu, biyadihi aw bi ra'sihi, da hannunsa ko da kansa. Kai ne kana cikin sallah aka zo aka ce ina abu kaza, ina abu kaza, zaka iya nuni ka ce yana nan haka. Ko kuma ka aiki wani, kai kuma kana cikin sallah sai ya zo yake maka magana abu kaza, abu kaza, hiye kaza. Idan eh, sai ka ji ka ce eh, in aka yi haka kana cikin sallah duk ya halatta Ce a'a ko ka ce eh. Yawwa, ka yi ishara da hannu ko da ka. Wataƙila wani abin ne za a sayo, wane za a sayo maka, ka kaddara kai ne ka ga sallah sai aka zo za a sayo rake. Ce wani za a je sayan rake, shin a sayo ma? Kaga in eh zai gyada kai ya ce eh, in a zai haka. Amma dai ba lalle ne ce a ɗin nan ba, da sa ma dama sayo masa za a yi. To saboda haka wannan zaka yin ishara. Malam ya ce albayan. Faqad adda al-musannif rahimahullah, haƙiƙa mai wato wannan littafi mai Ahalari ya tattaro wasu abubuwa huna iddata ashiya'an la tabdulu salatu bi fi'liha, ma'ana ya ƙididdigo waɗansu abubuwa waɗanda dan an aikata su sallah ba ta samun matsala. Wannan abubuwan da ya lissafo gaba ɗayansu ya tattara su a gu ɗaya ne, ababen da sallah ba ta samun matsala dan an aikata su. Wala yalzimu fa'iliha sujudun la qabliyun wala ba'diyun. Shi kuma baya wajabta wanda ya aikata wani abubuwa sujjada ba'adi ko qabli ko ba'di. Wahiya, ya ce ababan su ne na ɗaya ga yana ya ce aljaharu bi qira'atil qunuti, bayyana karatun alqunut. Li'anna al-mashhur al-israru bihi, domin abin da yafi shahara shine a ɓoye ake yin sa. Ma'ana alqunutun nan da ake yi a sallar asuba, Allahumma inna nasta'inuka wa nasta'in, mustahabi ne wanda yawanci ma masallatan Ahlus sunna ma ba a yin sa, saboda mustahabbi ne kuma ba da ma ƙarfi sosai. Alƙunutun da yake ana yin sa dama mu a bayyana muka san ana yi, shine wadda idan wani bala'i ya samu ko wata masifa shine za a yi alƙunut. Kuma wani alƙunut ɗin za ku iya yi ma bayan an ɗago daga ruku'u ko kafin a tafi ruku'u. Amma wannan alƙunut ɗin na bayan sallar asuba dama a mazhabar Malikiya ne kuma ake yin sa a sirrance. Amma sauran mazhabobi ma, musamman ma mazhabar Imam Shafi'i, bayyana shi ake yi. To saboda haka ko da ka bayyana shi Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka, to ba matsala. Yace wa hukumul qunut kama marra al istihbabu ala al mashhur, ya ce hukuncin sa dama kamar yanda ya gabata mustahabbi ne abu sabon da ya fi shahara. Fala sujuda ala man akhala bihi, babu sujada akan wanda ya bayyana shi. Wa qala al musannif, sai mai littafi ya ce innal ijhari bihi makruhun yan waqa amdan wallahu a'lam. Amma mai littafin Ahalari ya ce idan mutum ya bayyana shi wato da gangan ba tare da mantuwa ba, ya ce wai abin kyama ne, makaruhi ne. Amma kamar yadda ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba makaruhi ba ne ba, domin Annabi an samu yayi wata guda yana yin alqunut kuma duk a bayyane, har ma yana kama sunayen waɗansu. Nabi ya ce ziyaratu suratin fi akhirataini min ar-ruba'iyya, ƙarin sura a cikin raka'o'i guda biyu na sallah mai raka'a huɗu. Lima akhraja Ahmad wa Muslim min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda Imam Ahmad ya fitar da hadisi da Imam Muslim cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya qara'u, Annabi ya kasance yana yin karatu fi salati dhuhri fi raka'atayn al-ulayayn, a sallar azhar raka'o'i biyun farko, fi kulli raka'atin, a kowace raka'a yana yin karatu qadara 30 aya, gwargwadon aya 30, kusan tsawon Tabara kenan.
Wa fil akhirataini, a biyun ƙarshe kuma qadara kamsa ashara aya, yana yin tsayuwar kwatankwacin wato aya 15. To a nan kenan tunda dai yana tsayawa gwargwadon aya 15, kaga dai ba shiru yake ba, sura ya karanta ko? Kaga ai mutum ba zai yiwu ya kai Fatiha kuma ya shiru ya zauna da gwargwadon a matsayinta na wacce take da aya 7, kuma bayan an kai ta a yi shiru ba.
Aya 8 ba.
Eh, aya 7 ko?
Gashi nan aya 8.
To kaga wa fil asari, al asar kuma fi raka'atayn al-ulayaini, a raka'o'in farko guda biyun nan, fi kulli raka'atin raka'atan qadara kamsa ashara aya, yana yin karatu gwargwadon aya 15 a raka'o'in farko. Wa fil akhirataini qadara nisfu zalika, a biyun ƙarshe kuma gwargwadon rabin haka. Kaga kenan aya 7 kenan. To wannan iya an san an tabbatar da cewa al'asar baya ƙara sura a raka'o'i biyun ƙarshe, iya aya 7 yake, tunda a raka'ar farko yana yin 15, a ta biyu kuma a biyun ƙarshe, raka'o'in farko biyun farko yana yin 15, gwargwadon aya 15. Raka'o'i biyun ƙarshe kuma an tabbatar da cewa yana yin rabin rabin su, ma'ana 7 kenan. To kaga kenan iya Fatiha ce. Malam ya ce wa fihi dalilun, a cikin wannan hadisi akwai dalili ala annahu kana la yaqra'u fil akhiratayn min al-asri illa al-Fatiha. Ya tabbata a raka'o'i biyun ƙarshe na wato la'asar baya karanta kowace sura in ba Fatiha ba. Wa annahu la yaqra'u fil akhiratayn min adh-dhuhri ghayraha. Sai dai kuma a wata fadar ma an ce baya karanta wata surar in dai ba Fatihar nan ba, ko da a wato surori a raka'o'i biyun ne na azahar din. Malam ya ce wa ja'a fi hadisi Qatada, ya zo a cikin hadisin Imamu Qatada annahu sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa nabi ya kasance kana ya qara'u fil akhiratayn min adh-dhuhri bi ummi al-Qur'an wa yusmi'una al-aya ahyana. Shi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta suratul Fatiha a raka'o'i biyun ƙarshe na azhar, iya Fatiha yake karantawa ce, har ma wani lokacin yana jiyar da mu aya ɗaya, aya ɗaya ko biyu. Kawai idan annabi ya kabara ce Allahu akbar, zai ɗan yi karatu ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, daga nan kuma sai ya shiru. Malam ya ce wa yahtamilu an yajma'a bayna al-hadithaini bi annahu sallallahu alaihi wasallam kana yasna'u taratan hadha fa yaqra'u fi akhirataini ghayra fatihati ma'aha wa yaqsiruha fiha ahyanan ala al-fatiha. Yace to kenan abin da za mu ɗauka in ka hada waɗannan hadisai guda biyu, ya kasance kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata ayyukan duk guda biyun. Wani lokacin a rakawoyi biyun ƙarshe na azhar bayan ya karanta Fatiha ya ƙara da wasu ‘yan surorin takaitattu, a wani lokacin kuma yana takaituwa a iya Fatiha. Wa hadithu Qatada, kamar yadda hadisin Qatada kama qala fi Subulus Salam, kamar yadda aka faɗa cikin Subulus Salam sharhil Bulugul Maram kenan. Shine malam ya ce arjahu min hadith Abi Sa'id, an fi mai da kai akan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ma'ana ai al-iktisaru ala al-Fatiha faqat fi akhirataini, ya ce wajen takaituwa a karanta suratul Fatiha a raka'o'i biyun ƙarshe na azhar din ma. Shine malam ya ce idan kana neman ƙarin bayani raji' Bulugul Maram, koma cikin littafin Bulugul Maram, a nan zaka samu bayani. Sai gaba ta huɗu ya ce as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam li hadisi Muawiya bin al-Hakam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Muawiya hina shammata atisan wa huwa fi salati, ya ce inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas Innama huwa tasbihun wa takbirun wa qira'atul Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ji Muawiya ibn al-Hakam ya gaida mai atishawa. Ya yi atishawa, ya ce alhamdulillah, ya ce masa yarhamukallah. Sai annabi ya ce inna hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas. Ce masa wannan sallar da kake gani babu wani zancen mutane da yake gyara ta. Kadai abin da yake gyara ta shine at-tasbih wa takbir wa qira'atul Qur'an. Abin da yake inganta sallah yake daidaita ta shine kabbarori da kuma tasbihai da karatun alqur'ani. Wa qala fi subul salam bayanan li hadha alhadith, ya ce a cikin littafin subul salam sharhin Bulughul Maram, ya ce bayanan li hadha alhadith, yayi bayani bayyananne akan wannan hadisin. Ai huwa kalamul ma'adhun fihi fi salati aw alladhi yasluhu fiha at-tasbihu wat-takbir. Abinda ake nufi shine maganar da aka yi umarni ko aka yi izinin a yi ta a cikin sallah wacce za ta gyara sallah, shine ko dai kai tasbihi ko kuma kai kabbara, kai hada tafi ma in mata ne, wa qira'atul Qur'an da kuma karatun alqur'ani. Ai inna ma yashra'u fiha zalika wa man damma ilaihi anil ad'iya wa nahwiha, cikin abin da ya shiga cikinta na addu'o'i da makamantanta, abin da ake yi kenan. Saboda haka sallah ba ta buƙatar wasu kalamai in ban da kabbara da tasbihai da addu'a, shine addu'o'i. Mala ce fassalatu ala nabi, yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam min alquran, hi ma daga cikin alqur'ani yake. Iz qala Allah ta'ala, saboda abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka Allah ya ce Allah da manzansa suna yi wa annabi salati. Shine Allah ya ce duk waɗanda suke masu imani su yi wa annabi salati. Kama anna salata ala nabi sunnatun fit tashahhud al-akhir, kuma gashi sunna ce a tahiyya ta ƙarshe. Qira'atu ma zada ala suratin fi raka'atin wahida aw al-khuruj min as-sura aw ila ukhra aw ar-ruku'u qabla tamam as-sura fala sujuda alayhi fi shay'in min hadhihi al-masail as-salasa. Yace karatu kuwa ƙara karatu akan sura ɗaya ko biyu ko sama da haka, ko kuma yin ruku'u kafin a kammala sura gaba ɗaya, to wannan ba a yi masa sujada. Kuma a cikin waɗannan matsaloli guda uku babu abin da ya samu da ya raunata sallah. Li'anna al-qira'ata akasara min suratin fi raka'atin wahida ka qira'ati suratin wahida. Yace karanta sura ɗaya a cikin sallah ko biyu ko uku kawai kamar ka karanta ɗaya ne kawai, duk Qur'ani ne. Kazalika man kharaja min as-surati ila ukhra aw raka'a qabla akhir sura. Yace haka ma duk wanda ya fita daga wata sura zuwa wata sura ko kuma ya ruku'u kafin a kammala sura, to shi ma ba da matsala. Li'anna katmaha mustahabbun faqat, mustahabi ne kawai a ce ka ɗauko sura ka kai ta har ƙarshe. Qala al-Khumaisu, Khumais ya ce gazauna Asan wa ma'ana 300 min as-sahaba, ya ce mun yi yaƙin Asan, a tare da mu akwai sahabbai wajen mutum 300. Fakana ar-rajulu minhum yusalli bina, ya ga wani mutumi daga cikin sahabbai yana yi mana sallah, fa yaqra'ul ayat min as-suwari thumma yarka'a, ya karanta wasu 'yan ayoyi a cikin surori daban-daban, kuma he mana ruku'u, he mana raka'a haka. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, a hadisin Abdullahi dan Abbas ko Allah ya kara masa yadda ya ce annahu qara al-Fatiha, shi Abdullah dan Abbas yana karanta Fatiha wa ayatan fi kulli raka'ataini, ya karanta kuma aya ɗaya a raka'o'i kuma guda biyu. Yace rawahu Darul Qutni bi isnadin qawiyyin kuma. Wa qala al-Bukhari babu jam'i bayna surataini fi raka'ati wal qira'ati bi khawatimi wa bi suratin qabla suratin wa bi awwali suratin. Shi har babu yi a cikin littafinsa, babin da ya bayani akan ka ɗauko karatu baka ƙarasa sura ba, ko kuma ka fara ka tsallake ka tafi wata, ko kuma ka fara karatu baka, ko kuma ka ba kammala duba. Gaba ta biyar ta ƙarshe yana malam ya ce al-isharatu bil yaddi aw bir ra'si, yin nuni da hannu ko da ka, li hadisi Jabir, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari ne tabbatar da haka, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'asahu li hajatin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi wata buƙata. Qala, sai ya ce thumma adrakahu, lokacin da ya dawo ya same shi wa huwa yusalli, yana yin sallah, ya ce fa sallamtu alaihi, ya neman sallama, fa ashara ilayya, sai min nuni, falamma faraga nadani, lokacin da ya kammala sai ya kira ni, wa kala ya ce innaka sallamtu, kayi min sallama, innaka sallamtu alayya, kayi sallama a gare ni. Fa atadhara ba'da al-isharati bil ishara, ai sai ka dan tsaya ka jira kuma bayan na maka ishara din, bayan na maka ishara da nuni. Rawahu Muslim. Wa fil hadith al-Baihaqi kuma annahu sallallahu alaihi wasallam aw ma'alahu bir ra'si bi ra'sihi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ima'i, nuni kenan da kansa. Saboda haka idan mutum yana yin sallah ya halatta ya nuni da kansa ko ya nuni da ɗan yatsansa. Kuma in aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam to ana buƙatar kai masa salati, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Kuma to wannan shine ƙarshen wannan gabar, kuma za mu tsaya a nan ɗin. Abin da muka faɗa ne dai muna addu'a Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin lada, wadda muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.